إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Khadija Sani Umar from Olaya Al Riyadh, Saudiya. Ina son mana ɗan tunatarwa game da rashin lafiyan da ake yi da kuma wannan cututtukan da ke addaban mutane na typhoid da malaria, wanda a yanzu haka shi yake addaban 'yan uwa musulmai da kuma wanda ba musulmai ba a Najeriya. So nawa gudunmawar da zan ba da shine game da magani mafi sauƙi, mafi inganci a nan Najeriya. Abu ne mafi sauƙi. Zan ba da wannan bayani game da rashin lafiya guda uku. Na farko typhoid da malaria, na biyunsa masu gudawa, sannan na ukunsa masu mura mai ƙarfi. Daga duk wanda ya ji wannan sautu nawa, don Allah ya ƙoƙari ya sharing ga sauran 'yan uwa al'umma musulmai domin su amfani da shi. Na farko, abin da yake damun mutane na typhoid da malaria ɗin nan abu ne mafi sauƙi. Mu yi wa kanmu rigakafi da abu mafi sauƙi, shine mutum ya samu kanumfarinsa. Wannan kanumfari idan ka samu, sai ka samu kwaskon wutanka da kake sa turaren wuta a ciki ko kake jin ɗumi a ciki. Kuma dai menene, ka samu dai rushinka, sai ka zuba wannan kanumfarin a ciki. Ba wai da yawa ka afka shi ba, a'a, ka zuba shi a ciki daidai gwargwadon misali. Sai ka kafa kanka, wannan hayakin da turaren na fuskantar fiskarka da kuma bakinka, ka buɗe bakinka da idonka gabaki ɗaya kana fesa ɗin hayakin nan. In za ka yi numfashi, sai ka kau da kanka gefe ka yi numfashi, ka fidda numfashi, sai ka buɗe bakinka da idonka gabaki ɗaya na hayakin na bugunsa, sai ka ƙara kau da kanka ka yi numfashi. Ba a son ka yi numfashi a cikin hayakin, domin shi fidda numfashi kamar kana fidda cuta ne, kamar atishawa ne, kana fidda cuta ne. Sai ka kau da kanka haka. Da izinin Allah idan kai haka sau uku, za ka ji yadda jikinka zai canza. Magani ne sosai kuma alhamdulillah, ba ma wai a Najeriya ba, akwai Larabawan da suka gwada suka ga haka ɗin, har suka yi sharing, suka yi translating ɗin shi da Larabci. Sannan magana na biyu sai maganan gudawa. Ga dukkanin wanda yake gudawa, muna yawan afawa junanmu Flagyl da makamancin haka domin tsaida gudawa. Shi ma gudawan abu mafi sauƙi shine masoro. Wasu na ce mishi yajin miya, kamar Sakwata kenan. Kun san Hausan zage-zage ita ce Hausa mai kyau. So muna kiransa masoro. Masoron nan ka daƙa shi ya liƙi-liƙi, ka mai da shi gari. Ki tafasa ruwanki ko ki tafasa masoron tare da ruwa. Idan kika tafasa shi, kar ki sha shi da zafi ko kar ka sha shi da zafi. Ka bari yayi dalan-dalan sannan sai ka sha. Akwai zafi. San samu a ce one cup, zaka samu ƙaramin spoon na ba yara custard da ake ba yara custard. Zaka samu ƙaramin spoon ɗin nan, sai ka ɗan iba wannan masoron da shi, yana da zafi. Sai ka tafasa ruwan nan da shi, one cup ko two cup. Idan ka sha shi zaka riƙa jin zafi da yaji, ka daure ka shanye shi. Da yardar Allah idan kai haka so ɗaya before kafin ka je na biyun ma, zaka ga gudawan nan naka ta tsaya. Magani ne kasidin. Ya fi ki ta afkawa junanki, ki ta afkawa kanki, ko ki ta afkawa yaranki ko mijinki Flagyl. Shan abu mai ɗaci ko yawan afkawa kai abu mai ɗaci is very dangerous. Be careful, I told you. The last one shine kuma abin da ya shafi mura mai ƙarfi. Shi muran da muke yi mai ƙarfin nan, idan ka samu cittanka da lemun tsaminka, ka tafasa shi. Idan ya tafasu sosai, ya fara kamar dagwargwajiya, shi lemun tsamin ya abin nan, sai ka tace shi, sai ka iba honey, zumanka, sai ka zuba zuma kamar cokali ɗaya ko cokali biyu a ciki, sai ka yi mix ɗin shi, sai ka sha. Da yardar Allah hatta kuzarin jikinka zai taso, shi kanshi muran zai rinka rabar da wannan muran. Mu kiyaye abubuwan mai sanyi, domin abu mai sanyi yana kawo mana illa, musamman mu mata da kuma yara ƙanana, ga ciwon haƙori, ga waye-waye, matsala ne. Mu kiyaye abu mai sanyi idan mutum ma na mura ko mutum baya mura, mu kiyaye abu mai sanyi. Sannan idan mutum yana zazzaɓi da typhoid da malaria ɗin nan, duk abin da ya shafi dangin man gyaɗa mu guje shi. Kitse da su waye-waye mu guje shi. Hasali ma ko madara ta ruwa wannan yana sa mutum zuciyar shi ta dinga tashi.
Mu kiyaye, mu daina sha har sai mun samu sauƙi, sannan in zaka koma sai ka ci gaba da sha, ba hana ka ba. Ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina muku fatan alkhairi da fatan za ku ƙara da wannan takaitaccen bayani da na yi. Magani ne kasidin, wanda a yanzu shi ake fama da shi a ƙasashe daban-daban a nan Najeriya, gari-gari daban-daban a nan Najeriya. Allah ya sa mu dace. Ubangiji Allah ya bada lafiya, Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya sa kafara ne wanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yanzu. Allah na ina roƙonka ka ji kansu, ka gafarta musu. Wanda ke cikin kunci ka yaye mashi, ka sa shi cikin rahama. Wanda ke cikin rahama, ya Allah ka kare shi da rahama. Mu kuma da muka rage, bai mi jinkiri ba, su da suka tafi ba su gaggawa ba. Muna roƙon Allah ya ba mu guzurin isar da su mai albarka, mai amfani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.